Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti, sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah, dan Annabi, ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi.
Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.